Amma kaga can kudu ba su faɗa juna kan al'adunsu. Amma mu nan gashin muna tare da lokacin Sardauna, kowa ya san matsayin shi, amma ba mai faɗa da wani. Duk abin da suka tara bai ishe su ba. Saboda haka in akwai wanda cuci Arewa, mu ne 'yan Arewa, especially Musulmai muka cuci Arewa. Dibi Alero, ya yi duk wa'annan abubuwan, ya yi using din ya yana APC, ya koma PDP, yanzu kuma ya koma APC. Wani kind of mutane muke da su? Ba mai alƙibla ta ƙwarai. To muna cikin wani hali kafin bala'in ya zo. Wallahi wanzu bai zo ba, ɗan kaɗan ne muke gani. Mu roƙi Allah gafara ɓannar da muke yi. Mun yi kowa shan giya yanzu, mun yi kowa zina, mun yi kowa luwaɗi, mun yi kowa sata, mun yi kowa yaudara. Duk wani kaba'ir da Allah hana muna yin shi.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Biri ya kama da mutum. Ai kalamin da ka yi kuma karanta abin da rubuta. Abin ya yi sha'awa nasu su nuna cultural display nasu. Amma shi wato kamar bai fahimci al'adunsu ba, bai yarda da su ba. In ba haka nan ba, ya zai sa alkyabba, ya zai sa riga, kuma abin nan nashi, a dogara shi sa irin na Hausa Fulani? Sai kaga kamar akwai abu ba daidai ba. Amma duk da haka nan abin nasu is a bit impressive gaskiya. Na ya ban sha'awa. Kuma number one is peaceful. Kuma idan ana allow mutane su zo su yi irin wannan abun, kuma a ce sarakunan mu sun inviting nasu, sun je sun yi grace occasion ɗinsu, ko wani naɗin sarauta ko ina ne, sai a gayyaci mutanensu su ma su zo su yi irin wannan. Kaga ta haka nan zai rage tension a nan Arewa. Sai mu zama mu bar faɗa juna. Don da gangan suka iza mu muna faɗa juna. In ba haka nan ba, kowa nashi da wurin shi daban. To amma kaga can kudu ba su faɗa juna kan al'adunsu. Amma mu nan gashin muna tare da lokacin Sardauna, kowa ya san matsayin shi, amma ba mai faɗa da wani. Amma saboda siyasa da mutanen da ke yaudarar mu. Otherwise, gaya mun, dibi Arewa Consultative Forum, tun da aka kafa su, wani problem suka yi solving? Amma in ka dibi sai lokacin da mu muka je, ni leading delegation, muka je Taraba, muka solving ɗin problem tsakanin Jukun da Kuteb, da kuma faɗan da aka yi tsakanin Jukun da Tiv. Amma ka diba ga Ɗanjuma, shi kaɗai ya ɗauki biliyan 2 ya ba Northern Christian Elders Forum. Shi kaɗai individual. Wani mukami Ɗanjuma ya holding? The highest da ya shi the Minister of Defense. Sai Chief of Army Staff before. Amma nan Arewa Chief of Army Staff nawa muka yi? Minister of the Defense nawa muka yi? Minister of Petroleum nawa muka yi? Shugabannin ƙasa nawa muka yi? Wasu iyakan masu oil blocks. Amma ga Arewa baƙin ga mu da zinari. The same people da suka yi holding ɗin mu to ransom tun after the war, su ne har yanzu ba su bar mu ba. Sai dai su ɗauko 'ya'yansu su sa su gwamnoni ko deputy governors ko wani holding political position ko wani economic position. Mafia, Kaduna Mafia, su Mamman Daura, su Mahmud Tukur, su duk dai su all permanent secretaries nan da suka yi aiki a federal government, suka strategizing, suka shuka mutanensu ko ina, cikin kamfuna ne, cikin organization ne, ko ina.
Idan ka zo kana son wani abu, sai dai ta wajen su, because duk inda ka je su ne. Kuma suka zo suka yi wayo, suka samu generals ɗinmu da ba su political experience, irin su Yar'adua, irin su Buhari, irin su Babangida. Duk suka zo suka gewaye su, suka hana su tunanin taimaka ma Arewa. Kansu kawai suke yau da 'ya'yansu da matansu da 'yan uwansu. Ka dibi shekarun da Buhari ya yi, shekara 8. Mutum ɗaya za ka ce ɗan taimaka ma ya gwari shi ne Umaru Musa Yar'adua. Amma ka dibi shekara 8 da Buhari ya yi. A ɗauki NIMASA lokacin Jonathan aka ba Tompolo, wannan criminal. Sannan Buhari ya kawo 48 billion naira ya ba shi individual ɗaya wai protecting ɗin coastline ɗinmu. Me ya amfanin navy ɗinmu? Me ya amfanin air force ɗinmu da ba su surveillance? 48 billion a ba individual wanda shi ne criminal kuma. Su Mamman Daura sun sace man mu, sun kai China sun sayar. Sun zo nan mutanen suka yi planting ko ina. To explain to me how Buhari could allow for 8 years Mamman Daura ya ruling ƙasa. Mamman Daura bai da wani training except journalist ne. Ya zo lokacin Sardauna, aka ce ya zo ya aiki ofishin Sardauna. Sai ya ce ai shi tun da aji ana sa riga ba zai aiki nan ba. The only place da Mamman Daura aiki shine New Nigerian Newspapers. Duk business ɗin shi da ya subsequently ya collapse. This is the same person wanda lokacin da surukin shi, late Sultan Dasuki, Alhaji Ibrahim Dasuki, Allah gafarta mashi, yana cikin detention a Zinc, aka ba shi chairman na AC, me sunan banki wannan da ya take off from BCCI, me sunan AC, me sunan shi? To, kan bankin nan dai da take over BCCI, I can remember the name later. Ya zo ya ɗauko wanda aka ɓaci ya ɓaci wa staff ɗin Buhari, shi Kyari. Sannan ya ɗauko na nono ne ko sha nono, whatever, shi ya ba MD. Sultan Dasuki yana cikin detention suka sace kuɗin shi. Ya dawo yanzu ko wani mukami da ka sani cikin ofishin Buhari, PA ɗin shi, in-law ɗin shi ke auren ɗan sister ɗin shi. Da ADC ɗin shi wanda ke auren ɗaya sister ɗin shi. Protocol ɗin shi wanda ke auren ɗaya sister ɗin shi. Ya ɗauko ƙanin shi ba shi civilian security CSO. Duk wani wanda ke gurin nan aka ɗauko ɗan Musa Bello aka bai Minister of Federal Capital. Suka zauna ko wani position da ka sani dai kansu ɗaya suka wa. Amma yanzu mu ke ake zargi, kai sun shiru, ba mai cewa ƙala. Mu ake zagi, aka yi caging ɗin Buhari, babu mai access gare shi. To yanzu mun zo muna zagin Tinubu. Buhari na ɗaya Hausa Fulani ne, Musulmi ne, ya tashi da culture ɗin addinin Musulunci inda aka ce a yi adalci. Ya zo ya makaranta, har head boy ya yi. Ya zo ya je shiga soja, yana saka lieutenant ya je Congo, yana lieutenant zuwa captain ya je Biafra, Nigerian Biafra War. Yana major general GOC na 3 Armored Div ya je Chad War. Ya yi brigade commander, ya yi assistant adjutant general na division number 3 in the division. Ya yi colonel GS na 3 Div. Ya yi DS, director supply and transport. Ya yi military secretary. Ya yi governor of a whole zone northeast. Ya yi minister of petroleum, commissioner for petroleum. Shine first chairman na NNPC. For God's sake, ya yi GOC of three out of four divisions. Ya yi head of state. Ya yi chairman na PTF. Sannan ya zo ya zauna ya bari wa'annan sakarkarun mayaudaran suka yi take over ƙasa. Ka dibi lokacin aka yi zaɓe, ko Sardauna bai samu abin da Buhari ya samu ba. Out of 19 states a arewa, 17 duk suka koma suka jefa Buhari. Out of six states a southwest, five duk suka ba Buhari. Ya je cikin South South ya samu Edo, old Bendel, old Midwest. Ya je South South, South East ya samu ko Imo ne ko Abia or somewhere there. Amma maimako ya jawo mutane from everywhere ya ba su hakkinsu, sai kawai bari Mamman Daura take over yana messing everybody up. Yanzu mun zama victims. Duk wani security apparatus ga hannun 'yan arewa ke. Duk wani oil, duk wani money Company wanda ke abin nan inda ake samun kuɗi daga hannun arewa ke. Central Bank governor Emefiele ya zama kamar yaron su, amma he was using them. Saboda haka yanzu Tinubu in ka dibe shi, laifin me za ka ganin shi? Ni abin da kawai ni ji daɗi ga 'yan Muslim Muslim, ba wai don sun zaɓi Tinubu ba, no, don dai da mutanen da suka nuna cewa suna iya haɗa kai su ji wa musulunci bai da wani ƙarfi. To Muslim Muslim sun yi ƙarfi, sun zaɓi, sun kafa gwamnati. In gwamnati ta cuce su, wannan su da Allah. Amma duk da haka ni ban zargi masu Muslim Muslim ticket ɗin nan. Sun yi ƙoƙari at least, ba don siyasa ba, don a nuna cewa ƙarya ne ake yi wa musulmai, ba wai underdogs ba ne. To in an cuce su daga baya, wannan kuma su da Allah wanda suka yi zalunci. Amma shi Tinubu in ka dibe shi, banda gwamnan Lagos, me yayi? Kuma Lagos da ya gwamna ƙarƙashin Obasanjo. Obasanjo duk wanda ke mulki ya cuce su. Out of the north south west governors ɗin nan, duk ya yaudare su, ya nuna cewa in suka bi shi zai ba su mukamin su. Tinubu ne kaɗai ya zama smart, ya producing OPC ɗin shi, ya block ɗin Obasanjo. Duk su sauran duka ya waje da su, Tinubu kaɗai ya surviving. Shi ma duk da haka nan ya hana shi abin nan ɗin local government kuɗin shi, ya yi ƙoƙari surviving. To yanzu mutumin da the only thing za ka ce achieving in su ne business through his mother, wacce ta ce shugaban matan kasuwan Lagos. That's the only thing da aka sani game da Tinubu. To yanzu don ya zo yana abin da yake yi, me za ka ga laihinsu? Ya ɗauko chief of staff wanda shi kuma yana da bitterness na meye? Matar da yake aure diyar Bisalla ce. Bisalla su suna bitterness cewa an kashe shi lokacin su Yar'Adua. So duk wani military persons, they hate him. Ka diba ga cikin system ɗin, ba wani military da aka ba appointment banda Marwa, ko shi ma inheriting shi suka yi. Banda shi ba wani military person da aka ɗauka. Duk wayanda suka zo suna kada girman su, suna wulaƙanta kansu, a ba su NSA, a ba su mai, a ba su chief of staff, duk ya ƙyale su, ya making use of them, ya fool ɗinsu, ya dumping ɗinsu, and rightly so. Don gashi sun shiru, sun ji kunya. Ka zo kayi minista, kamar take for example Dambazau, ya ci wa army staff, ya yi minista, to kuma ya dawo yana neman me kuma? Me suke so su zama? Ku dai kullum dole sai an yi da su, duk abin da suka tara bai ishe su ba. Saboda haka in akwai wanda cuci arewa, mu ne 'yan arewa, especially musulmai muka cuci arewa. Don as much as ban cika son Ɗan Juma ba, amma Ɗan Juma sun taimaka ma arewa. Don lokacin da aka yi kashe su Sardauna, ai su Ɗan Juma nan tare da Murtala da su sauran yan officers ɗin all Middle Belt da sauransu, su suka taru suka yi counter revolution nan da kashe Ironsi. Suka take ba da haka nan ba, da yanzu muna Igbo. Kai karanta littafin Madiebo, Nigerian Revolution and Biafran War, ko na Akpan wanda ya mai na something about Biafra, za ga what it contains, what they contain. Saboda haka in wani cuta ne, mu muka kanmu cutar nan. Mun kafa ACF for the purpose of ACF ta yi United Arewa. Mutanen Buhari su Mahmud Tukur sun hana. Mutanen Babangida sun zo sun hana, su Aƙilu. Mutanen su Ali Gusau sun hana, su sa Zangon Daura da sauransu. Mutanen Atiku Abubakar sun hana. Ba kowane saboda vested interest ɗin shi suke ta yaƙi su hana ACF ta yi making move forward. Amma duk wani organization su in suka samu mutane suka ba. Kowane ya zo sai da ake useless people ɗinmu su za a ba su strategic appointments. A ba wani minister of defense, a ba minister of kaza. Duk wani wanda yake ba wani mutanen shi ba su son shi, su Atiku Bagudu. Here was a governor wanda ya shekara 8 yana governor. Tun before then shi ya ɓanna lokacin Abacha. Ya ɓata mana suna. Yanzu aka ba shi ya governor shekara 8. He couldn't even win state ɗin shi ya zama senator. He couldn't even win it. In shi aka ba minister of budget. Look at where we are now. Kaji zai zo ya cire hular shi ya shiga cikin church ya zauna wai shi don ɗaya a bashi minista. Kayi minista, kayi sanata, kayi gwamna. Duk wannan bai ishe ka ba. To me yake kulla ga sunan Dibi Aliero ya yi duk wa'annan abubuwan. Ya yi using ɗin ya yana APC ya koma PDP, yanzu kuma ya koma APC. What kind of mutane muke da su?
Ba mai alƙibla ta ƙwarai. Ga sunan kowa ya zauna yan faɗin shi kawai, a gina manyan gidaje, a sa 'ya'yan strategic position, a kai su ƙasashe London su yi karatu, su da kuma a ce su za a ba governors, deputy governor. Sani Bello ya ɗauko ɗani ya ba shi gwamna. Aliko ya kawo ɗani ya ba shi deputy governor. Yana nan the only party they have, sun impeaching nashi. Ka dibi wanda ya position ɗin Ali Gusau ya holding. Amma duk da kanin yanzu yan je ka Zamfara, wai shi ke calling the shot. Hatta kai fage yana kallo aka impeaching ɗan shi. Mutane ba su da mutunci, ba su da kunya. To dole ne addinin namu sun wulaƙanta shi. Babu taimako ga addini, ga yaranmu nan bara kawai suka suna kaskantar da kansu. Saboda ko kai ka samu dama ba za ka ga dama ba za ka shanya ba. Ba ƙauna ke dibi yan ba da wani Allah ce mu ba da an yaƙi Nijar. Yau in muna da hankali, duk wanda za mu yi a making peace da Nijar ya kamata a yi shi, because idan ba a yi ba, ko meye Nijar ta yi exploding ko imploding, mu ne za mu samu effect ɗin shi. Ina za su je? Mun ga abin da ya faru ga Libya lokacin da aka shiga Gaddafi, armory ɗin shi da arms ɗin su duk suka shigo Nijar, Mali da sauran wurare, Chad. Sai ga mu ne victims, ba mu ko iya control ɗin kanmu, ba mu ko ba mu kamar security. A ce ɗan ƙaramin alhaki kamar Bello Turji ya kai mana ko ina. No, what kind of nonsense is this? Sojojin mu tun First World War sun yi proving their mettle, sun yi proving their worth. Sun je Second World War, sun je Bama, sun je East Africa, sun je ko ina, sun yi abin nan UN operations da OA duk sun yi. Yanzu a ce wani abu abin shirita wai Turji ya buwaye sojojinmu. Kai ka san akwai magana. Shi yasa na ce magana da shi chief of defense staff ya yi, ya ce ya aka yi, for how many years ake ana wani? Ai ba yanzu aka son haka Boko Haram ba. Ai Boko Haram ta mutu tuntuni, tun da aka shi wancan samnan ta mutu. Amma har yanzu ISIS din suna nan suna mutane da wani Lakura ne ko Lakatura ko meye sunan su ma da suka zo Sokoto. So in dole mu yi hankali, because idan muka bari wani abu ya faru Nijar yanzu, kaga abin da ke faruwa Nijar shine maybe they find it difficult economically da politically. To amma sun yi wani abin da kowa ya kasa a duniya. America da France sun kore su da ƙasarsu. Ka dibi America da suka shiga Germany 1945, suka shiga yaƙi can, har yanzu suna da kan base ɗinsu a can. Sun je Japan, suna da base a can. Sun je Korea, sun je Iraq, duk inda suka je ba su. Amma jiyar Obama ce, "Pack your things and go." French, the same thing. Tun da suka yi colonize ɗinsu suka ce, "Pack your things and go." To su ko da yake sun kawo Rasha, Rasha yanzu ko kanta ba ta taimakawa, tunda for Russia to fight war they have to depend on Iran da Korea da maybe possibly China. But na Korea kaɗai, abin nan UN, NATO ga sun sa ton su stabilize nasu. To in ba ya ne kaga da suka bari har sai da aka yi lose ɗinta. That's the only country they have in Middle East. In ba don an fi ƙarfin su, su suna da ce su yi losing Syria. To ya za a yi su taimaki Nijar? Da me nasu? Da me nasu? Tunda ko ƙasar su yanzu suna da problem. Saboda Nijar yanzu, Najeriya in akwai hankali, discreetly ya kamata a yi opening the diplomatic channel, irrespective of what, a yi ƙoƙari a same su, menene matsalar ku, a taimake su, ko da ta through channel ne, through civilian channel, kamar irin samun like Mangal da yake yana business da su, a shirya a samu kuɗi ko da ta NNPC ne ko ta waye, a ba Mangal ya je ya ba su, su biya albashinsu, su biya undertakings ɗinsu. In Niger ta yi destabilizing, wallahi wallahi Nigeria is finished. Ba arewa kaɗai ba, wallahi Nigeria is finished, because duk abin da ya taɓa Sokoto, ya taɓa Kaduna, ya taɓa Borno, ya taɓa Bauchi, ya taɓa Adamawa, ya taɓa duk ranar, to fallout ɗin shi will be in Abuja. Da along the line duk business ɗin da ake yi tsakanin south and the north will collapse. Ba mu da wuta ta kanmu, ba mu da port namu na kanmu. So all these ones ɗin nan su ne za mu yi safari idan ba mu fi attention ba. Amma su wannan miyagun generals nan da shugabannin yan siyasa ɗin nan sun je sun ɓoye cikin gidajensu, sun stacking kansu da kuɗi, foreign and domestic, sun yi tsammanin they will be safe. They will not be. Don mun ga abin da ya faru a Iraq, Syria, mun ga abin da ya faru a Iran, mun ga abin da ya faru a Iraq, to balle su Afghanistan. So any fool da ya tsamma wai he safe Then a few soldiers, same soldiers da ke gadi suka stand against him. Su za su turn against him. Saboda ka in za mu yi hankali, mu yi ƙoƙari mu rungumi juna, kamar irin wannan cultural display da 'yan Berom suke yi, we should go and show support. Mu zauna da su, mu yi muna abin da suke yi. In mun tashi namu, mu yi invite nasu, mu sa su taking part cikin namu. Ta haka nan sai mu samu ɗan relationship mai kyau. Amma ba kana muka yi ba, wala we get nowhere. Kuma in the long run, ka tuna fa, ba fa ƙarfi muka sa musu ba. Lokacin Shehu Dan Fodio ya zo, ba wani ƙarfi ga Shehu ban da ƙarfin gaskiya da adalci da ƙarfin Allah. In ba haka waye Shehu ya yi conquering Zamfara, ya yi conquering Kabi, ya yi conquering Gobir, ya je har ƙasar Yarbawa ya ci, ya je can har Burkina Faso ya ci, ya je Adamawa ya ci, da mai nashi in ba gaskiya Allah da ke tare shi ba? Adalci ne kawai kaka nan. Addininmu shine mutuncinmu. Idan muka wulaƙanta addininmu, to mun zubar da mutuncinmu. To ba mu ko dama suna respecting namu don addininmu na muke girmamawa, suna jin tsoronmu. Amma sun gan mu, mu sha giya, mu yi zina, mu yi luwaɗi, mu yi kisan kai, mu sha jini, muna ƙasar da wani ƙasar. To me amfanin mu? Sunan musulunci kawai ai ba bai kawo problem Middle East. Suna na ga wata mata ta zo round, ta ce mutane su karanta Alam Tara Kaifa fil, ba su iya ba, tsahi da ƙanana. To me musulunci ciki? Don kana Arab, in baka yi gowaye kai. Abu Lahab ba kanin uban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne? Abu Talib ba kanin uban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne? Koko wannan dan Annabi Nuhu, Annabi Nuhu Kan'an da uwar shi, koko mata Annabi Ludu fa, koko dan Annabi Adamu fa, Kabila babban dan shi? Ai in baka biya Allah, kama da wani jikan wani baya da gaggadi na in kun gane. Dan kana dan wani abu ko wani abu, duk shirme ne. Yanzu ga sultan nan wanda ke naɗa sarkin Adamawa, Lamido Adamawa, ya naɗa sarkin Katsina, ya naɗa ko ina. Yau gashi ya waye gari, ya ɗan ƙaramin yaro da kowa bai san shi ba ya ce mashi baka ikon ka naɗa village head. Sultan bai naɗa village head. To maimakon ya zo zauna a sai za a solve wani problem, kullum gashi nan banda galvanti yana surutan wofi, ya wuce wuce. Maimakon kaga ya destroy din Jama'atul Islam, ya destroy din Supreme Council for Islamic Affairs, duk wani Arewa Consultative Forum da da muna meeting da su, yanzu da on their own ba su komai. NIREC, Nigeria Interreligious Council da muka kafa, ba su komai. Ya zo ya kafa abin nan Sultan Sa'ada Foundation, ya ɗauko wannan makwaɗacin sarkin Kano, sarkin Kabin Argungu, ya sa shi shine in charge of it. Sun ɗauki gidan da Sardauna yabba Tafawa Ɓalewa yake da gidan nan, yabba NPC, Sardauna sai gare su, yabba Jama'atul Islam, sai suka ɗauka su ba kansu. Sai azzalumin nan Rufa'i ya zo ƙwace, sai ya ba su wani wuri can. Yanzu duk wani abu da ake yi da Sultan Foundation ake yin shi. Shikenan su kaɗai ke. Ya ɗauko sarkin Kabi ya sa shi chairman, ya ɗauko ƙanin matar shi, shi ne sakatare. Shikenan jama'ar ta mutu, Supreme Council ya mutu, National Mosque ba mu sa suka yi ba, Area Consultative Forum ba mu sa suka yi ba, NIREC ba mu sa suka yi ba, Traditional Rulers Council ba a suka yi ba. Babu wani direction, babu wani cohesion, ba understanding. Kowa take ne yake yi. Dibi abin da ke faruwa. In akwai arewa ƙwarai da mutunci, yanzu sarkin Kano guda biyu, duk yan uwan juna, da wannan nephew da ɗa da uncle, suna faɗa da gida guda. Ba fa different ruling houses ba ne, the same ruling house. In akwai mutunci, sarautar nan me ita da ba za su duka bi su ce mun barta ba saboda musulunci, saboda Kano, su barta a zaɓi wani a sashi? Dole ne sai sun yi, sai su bari suna auna amfani da su. Me abin duniya da ba za su bari ba? An wulaƙanta tradition ɗin ta ko'ina. Dibi abin da aka je aka yi Lafiya a Nasarawa, amin Adamawa. Da Fulanin Adamawa nan sun rungumi kansu, sun ɗauki addinin su wani abu, ba ƙabilanci ba, haka zai faru gare su? To sun zo sun wulaƙanta kowa, sun ɗauki kansu kawai su wani abu su superior, sauran ƙabilun ba komai ba ne, ba su musulunta da su ba, sai kawai ɗaukar suna mai bautar da su. To bautar da halin abu uku Allah kaɗai ke su: halitta abu, Mallaka abu, bautar da abu, Allah kaɗai ke yin wa'annan. To amma su sun zo sun zauna, jin kansu kawai suke yi, su Fulani ne, they don't integrate, they don't abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mariya ba Laraba ce, ai Baƙibɗiya ce, Copt ce ta Egypt. Gashi kuma banda Khadija sai Mariya kaɗai ta bi ɗan shi Ibrahim. Saboda haka ba mu yi waye close to manzon Allah sama kamar Bilal. Saboda haka ba mu ɗaukan mutane mu rungume su. Shehu Dan Fodiyo bai ba jini shi je aika Adamawa ba, ba su wani mutanen ko ina ya ɗauka ya ba su tuta su je su yi jihadi. Sai kuma masu ilimi ya ba, ba don suna ƙabilar shi ba, masu ilimi ya ba wanda mutane za su bi, masu adalci. Amma yanzu ka zauna kai baka san komai ba, baka san Allah ba, baka san annabi ba, baka san addinin ka ba, kana ta takama, kana wai kai. Dibi wani zama da sarkin Kano yayi, ya buɗe kujerar abin nan haka. Don Allah ka diba gani, haka ya kamata? Me kun ka zo ka zama humble, kakan kana zama kamar ɗawisu, kullum kana ɗaukar hotuna kamar peacock, kamar wani aku, a ɗauki picture ɗin tsuntsaye a zo ana sa riguna irin su, ba wani kai ba gindi. Haka musulunci ya ce a yi? To ba mu yarda da wannan. Mu muka jawo kanmu, mu muka jawo kanmu me ja. Saboda haka mu kuka da kanmu, mu bar zargin wani. Inda mun yi adalci lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasar nan, aka ba kowa, aka rungume kowane zone, aka ba su hakkin su, mutane su ga adalcin mu, to wallahi za su girmama mu. Ka dibi lokacin da aka yi June 12, da lokacin Muslim Muslim ticket aka yi, Najeriya duk ta yarda da Abiola ya zama shugaban ƙasa, da ya 8 years ɗin shi ga lokacin, bayan shi waye zai zama? Kingibe. Su kaga for 16 years musulmai za su mulki, for at least dai a chance about North East su yi mulki su kuma. Ka diba mai banda Tafawa Balewa da head of government kuma under tutelage ɗin Sardauna, wannan aka shugaba aka yi for the whole North East. An yi Sardauna, literally shi ne shugaban Najeriya. Wanda da ya sa surrogate ɗin shi Tafawa Balewa. Bayan shi an yi wa, an yi Murtala, an yi Murtala, an yi Buhari, an yi Shagari, an yi Umaru Yar'Adua, aka kuma aka yi Buhari, duk daga North West. To North West su kaɗai suka sa haka mulki? Don me za a zalunci kullum ana girmama, amma kuma banda zalunci ba abin da muka sa gaba? Sannan ka ce wai mutane za su zo su biyan mu. Haba da Allah, Allah fa ya halicci mutane, mutane sai su zo su zama bauta ma itace. Ba ka ce wai kai kaiwa ba za a yi mata waye ba, kaiwa. Saboda haka mu kuka da kanmu. In muka ko muna son tsira, ba zargin Tinubu za mu yi ba, ba zargin wani za mu yi ba, mu zargi kanmu don mu bar addininmu. In muka roƙi Allah gafara kamar yadda mutanen Annabi Yunus suka yi, su kaɗai ne suka zama tawaye musu azaba ba. Don da Yunus alayhi salam ya fita, suka an yi hadari baƙi ƙirin, mutanen suka tambayi malaman su menene, suka ce bala'i ne zai suka je suna ta kuka, suna kira da dabbobinsu da 'ya'yansu da matansu, suna ta roƙon Allah gafara, sai ya waye musu wannan bala'in. To muna cikin wani hali kafin bala'in ya zo, wallahi wanzu bai zo ba, kaɗan kaɗan ne muke gani. Mu roƙi Allah gafara ɓannar da muke yi. Mun yi kowa shan giya yanzu, mun yi kowa zina, mun yi kowa luwaɗi, mun yi kowa sata, mun yi kowa yaudara. Duk wani kaba'ir da Allah hana muna yin shi. To ka ba fa mutanen Annabi Shu'aibu, awo kawai suka rage, Allah ya halaka su. Mutanen Annabi Dawuda, ashabul aikata, wani su ne mutanen Annabi Shu'aibu. Mutanen Annabi Dawuda shi suka yi baran da ake so ba, Allah ya halaka su. Mutanen Annabi Nuhu, tufan aka musu. Mutane Musa alayhi salam, abin da ya faru ga mutanen su, wahalar shekara 40 suka yi suna yawo cikin ƙasa. To kadi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Uhud da ya ba da umarni kada mutanen sahabban su daga daga wannan gurin, da aka zo wasu su ga cewa kamar an ƙare an gani ba za a raba, suka bar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce a fake. Wa'inda suka tsaya ran suka zo a kashe su, amma su wanda suka ce har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ji mashi ga haƙori, har shi an ji mashi, saboda mai bala'i ya sauka, saboda ba a yi da'a ga annabi ba, ba a yi da'a ga annabi ba, which means ba a yi da'a ga Allah ba. To har shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba saboda rashin da'a da ba a yi mishi ba. Don haka ya aka faru lokacin yaƙin Alwasa, da Malam Abdullahi ya ga mutanen lokacin suna ɗiba kayan mutane, ya yi musu faɗa, har Sarki Musulmi Bello ya ce in ka dibi littafin shi Al-Infaqul Maisuri, Ya ce ya musu mana har kashe suka tashi don suna zalunci. Mutane da wajen 2,000 a kashe, wajen 2,000 cikin musu masu hadda Ƙur'ani har 500 alwasa a nan ƙasar Argungu, saboda an zalunci. Ba a zalunci Allah ya goyi bayan mutum. Allah ya haramta ma kanshi zalunci, ya ce ba ya zalunci kuma bai taimakon azzalumi. To zubu in kana mu azzaluman mu ne, sannan ka zo ka ce wai don muna 'yan arewa musulmai shikenan rabbi Allah bai sako mana bala'i ba. Kadi tun da muka ratse muka hanyar Allah, ai sako mana kaskantattun mu su wahalshe mu. Fasadi ya yawa ƙasa da gulbi, saboda bala'i zai zo gare mu. Saboda Allah shirya mu, Allah taimake mu, Allah sa mu gane da alfarman manzo Allah. Mu duka tare muke, ba wai wani ya fi.